To fa, malamai sun fara magana akan Baba Chinedu, Ladingo ta je wajen Hassan Makeup. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da muka hango wasu manya-manyan malamai a ciki har da Malam Abubakar Zaria, wato na Jamila. Da fari dai malaman nan sun yi mamaki sosai da suka ga wani faifan bidiyo yana ta yawo na Baba Chinedu yana wa'azi, inda ba su taɓa tunanin zai yi wa'azi ba har da gargaji fastocin Najeriya. Inda da fari Malam na Jamila ya fara da cewa gaskiya ya yi mamaki, domin kuwa bai taɓa sanin ɗan fim ma zai iya zuwa ya yi wa'azi ba. Sannan ya ƙara gode masa da ya ragargaji fastocin Najeriya. Nan muka ƙara hango wani malami shi ma yana shi masa albarka, sannan yake cewa ɗan hakin da kare na dama shi ne yake tsole maka ido. Sannan ya bayyaba wa Baba Chinedu sosai, ya ƙara gode masa. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ce masu aikata. To muna ta wa'azi akan illar wannan dramar da abubuwa, kuma cikin ikon Allah yanzu sai aka samu wani ɗan drama a Najeriya wanda ake kira da suna Baban Chinedu. Ya zo ya kama wannan aikin da muke yi, wannan wa'azin. Wallahi kuma wa'azin da yake yi irin saƙon da Allah ya aiko manzanni da shi gaba ɗaya, shi kuma nashi nau'in wa'azin kenan. Wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah.
في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wala qad haqiqa ba'asna fi kulli ummatin rasula, mun aika ma kowace al'umma da manzo. Me ya saƙon? An i'budu Allah, su bauta wa Allah, wajtanibu tagut, su nisanci gumaka. Kullu ma yu'badu min dunillahi fa huwa tagutu. Duk abin da za a bauta ma koma bayan Allah sunansa me? Dagutu. To yanzu yana nan yana challenges din kiristocin Najeriya cewa sai sun faɗi inda Allah ya ce Annabi Isa Allah ne. Ku duba fa, kai ka ce da shi muke karatun suratul Ma'ida. To amma kuma wai an zo kuma wai ana sukarsa, wai abin da malamai ba su iya ba, wai kaji wai abin da malamai ba su iya ba, wai dan fim ne zai yi. To shedan ma ya faɗi gaskiya an karɓa daga gurinsa. Shedan ya faɗi gaskiya an karɓa daga gurinsa. Saboda haka wallahi wannan aikin da ya ɗauko muna goyon bayansa 100 bisa 1000 kuma sau 1000 akan 1000. Kuma muna masa addu'a Allah ya tsare shi, Allah ya taimake shi. Wato da na ga yadda yake yanko ayoyin Alƙur'ani, wallahi ni abin tsoro ya bani. Ban taɓa zaton ya yi karatun addini haka ba. Haka zai naɗa rawaninsa da littattafansa a gefe. To ƙarke ba su da hujja. Dama da kaji an fara zagi, hujja ta ƙare. Saboda haka mu sa shi a cikin addu'a. Wannan aiki da ya ɗauko na tabbatar da tauhidi da ruguza shirka, Allah ya taimake shi. Allah kuma ya sa wannan shine sanadiyan daina diramarsa. Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar tsiransa zuwa gidan aljanna. Allah ya bashi ikhlasi a cikin aikin, ya raba shi da yi don ya burge mutane. Wannan saƙon ke.
Shi yasa a cikin satin nan, a cikin watan azumin nan, Allah ya nuna wani ikonsa. Sai gashi ɗan hakin da ka raina, Bahaushe ce shi ke tsole maka ido. Wallahi Baban Chinedu da kuke na shirin fim, Baban Chinedu, sai gashi ashe Allah ya wata baiwa ce da Allah ya taskace ya ɓoye a ajiye. Ashe malam ya yi ilimin nan na addinin Kiristanci kamar me. Wallahi malam, in ka ga a jerin gwanon raddoji da warware shigohi da yake na fastocin nan su azzaman da challenges da yake jefa musu da ƙalubale wanda sun gagara amsawa, wallahi abin sai ya baka mamaki. To ciki shi Muhammad Muhammad sai ya fito yana cewa wai dan nanaye ne, dan kwaikwayo ne, dan dirama ne, ya zo yana aibata, yana zagin Jesus, yana waye. Ai yanzu matsalar ba ta dan nanaye ba ne, abin da ya faɗa ne za ka zo ka warware. Ai ba ɗan nanaye ba, ko nanayen ne ma ba ɗansa ba, ko shaiɗan ne yanzu tunda da ya je ko ƙalubale wa kiristocin ƙasar nan da fastoci, kamata in sai a zo a warware abin da ya faɗa cewa i hatta wato ainihin Allah ɗa, ruhi ɗa, Maryam waye, Trinity ɗin nan.
A ce Allah uku ne, ya ce wannan ya faɗi ran da ma aka fara kissa wannan maganar, ita ma wata sabuwar magana ce hatta a Kiristanci. Kuma ya ce hatta a Bible babu inda Annabi Isa ya yi da'awar Allah uku ne, babu. Ya ce in kuma akwai a kawo. Ai yanzu ba wai ɗan nanaye ba, sai kai ka kawo yanzu, kai da kake jin eh yanzu ga wani mawaki ɗan nanaye ya zo da abin da ya yi kaza, to yanzu sai ka zo ka ce abin da ya faɗa ƙarya ne, abin da ya kamata a yi kenan. Ya ce wannan magana babu ita a Bible, kuma ga Bible nan a gabansa. Ya faɗi wanda ya fara ƙirƙiro ta, ya faɗi tarihi da ranar da ya fara ƙirƙiro ta da kuma inda aka fara ƙirƙiro magana. To yana nan ya zama musu ƙalubale. To muna roƙon Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara masa hikima, kuma Allah ya ƙara ɗora shi a kansu. To Allah
Daga wannan lokacin zuwa yau, Kiristocin da suka bar Kiristanci suka shiga addinin Musulunci suna da yawa. Baban Chinedu dai wanda ka sani, mawaƙin nan abokin Rarara. Ni ina bibiyar Malam Baban Chinedu wallahi. Allah ka taimaki Malam Baban Chinedu. Allah ka sa ya zama shehun malami.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ladingo ta je wajen Hassan Makeup a Nijar bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Ladingo, yarinya a wajen Sadiya Haruna, ta yi tattaki har Nijar domin ta je ta haɗu da Hassan Makeup, inda kuwa tana zuwa ta ci sa'a ta haɗu da shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, a gida, inda dai Hassan Makeup har ya kai ta ɗaki yake tambayar ta cewar tana azumi ko kuma ba ta yi, sai ta ce ai tana yin azumi. Sannan ya ƙara cewa ai ya ɗauka matafiya ba sai ta yi azumi ba. Sannan ya ƙara da cewa idan ta tashi dawowa Kano tare za su dawo. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wa alaikum salam, wace ce? Ya Ladingo. Wa guda miki inda nake?
Ba ka turo
Lale Ladingo. Ah, ina Sadiya, ina Sadiya?
Tana Saudiya.
Eh, ga Ladingo a Niger, ga Ladingo a Niger. La ila. Gani ga Ladingo. Ah.
Na zo ganin ɗana, to na dawo ƙauye, masu cewa Ladingo ki koma ƙauye, ki koma ƙauye.
Ai Niger ba ƙauye bace, Niger ba ƙauye bace, Niger ba ƙauye bace, Zandar ba ƙauye bace. Ladingo kenan a gida zaki sallah ko?
A gida zan yi sallah.
Masha Allah, mu koma Kano tare.
Kan tare za mu koma Kano.
Tare zan mu koma Kano.
Allah.
Wallahi.
Hassan ya
Ah, Ladingo, ya hanya, ya ke uwa ɗaki? Ya ke uwa ɗakin ki, Sadiya Haruna ƙawata?
Ka bari maganan is not easy, in ji Bature.
La. Ta koya miki. Sadiya Haruna ta koya miki ko English?
Ai gidan kullum Turanci ake da Khadija.
Dole ne ai.
Ake ɗan tsintsinta da
Dole ne ki tsinta wallahi. Lahiya lau wallahi, garin da dama. Ladingo. Ladingo aljina ce Ladingo, har da zawa inda nake Ladingo, wa gwada miki inda nake yi?
Ba a garin da magaran koyuwa gidan.
Wala wala biya bai ke yi ko kuma halin haka ne wallahi, haka ne ya garin.
Celebrities ne.
Wallahi.
Celebrity ake cewa.
Eh. Ladingo manya la kina azumi?
Eh, ina yi.
Kina ke kan hanya Ladingo zaki tana.
A to ba dole Kano tu da Magaram.
Haka da kin sauri ce ake in zai bulaguro bai wanka.
A ni ina yi.
Kin dai a gida zaki sallah.
A gida zan yi sallah.
Ah, kewa ke da biki zama a cikin gida.
Ina kai wannan katon gidan, masha Allah, masha Allah, te keke na ina zan
Yo shi ne sa ake asara ta ake bakin ciki don kullum an ga tana ci gaba ƙawata Sadiya Haruna. Sai dai su mutu ko wallahi sai ta ware ci gaba.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa malamai sun fara magana akan Baba Chinedu bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren malamin, wato Malam Abubakar Zaria, wato na Jamila. Shi ma ya fito yana ta yaba wa Baba Chinedu, inda ya ƙara da cewa shi bai ma taɓa sanin 'yan fim wasu daga cikinsu sun yi karatu. Na ya ƙara da cewa ya gode wa Baba Chinedu da ya ragargaji fastocin Najeriya. Sannan muka ƙara hango wani shahararren malami, shi ma ya fito yana ta magana akan Baba Chinedu, yana ta shi masa albarka. Sannan kun ji cewa Ladingo ta je wajen Hassan Makeup a Nijar bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Ladingo, yarinya a wajen Sadiya Haruna. Ta je Nijar domin ta haɗu da Hassan Makeup, inda tana zuwa ta ci sa'a, ko kuma in ce ta ci karo da Hassan Makeup, inda ya mata wata gagarumar tambaya, ya tambaye ta tana azumi, ai kuwa ita ta ce tana azumi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.